To daga ɓangaren damuna kuwa, yayin da damuna ke ci gaba da kankama a wasu sassan ƙasar nan, masu sana'ar sayar da ƙanƙara da sauran kayan sanyi sun fara fuskantar raguwar ciniki sakamakon ƙarancin buƙatar kayayyakin su. Wakiliyarmu wadda ta zanta da wasu daga cikin masu wannan sana'a da dillalan ƙanƙara domin jin yadda sauyin yanayi ya shafi harkokinsu da irin matakan da suke ɗauka domin ci gaba da gudanar da sana'o'insu a wannan lokaci.
Eh to, gaskiya dai pure water mai sanyi yanzu ana siyan shi, amma dai kasuwar dai gaskiya ba kamar da ba, sau sakamakon wannan damuna da ta zo. Amma shi pure water yanzu ba kamar irin su kankara ba ne da irin su yogurt. Shi pure water in dai an yi rana ko ba a yi rana ba ana shan shi. Shi dai cinikin ne dai ba kamar da ba.
To ka tabbata cewa yau da gobe sai Allah. Samu dama akwai lokacin da zaka samu, akwai lokacin da zaka rasa. Ka yi tokali da wannan in kana musulmi. Yawwa, shi yasa muka ga ba komai ba ne, mun san samu na Allah ne. Akwai time ɗinmu, akwai lokacin da kuma za ga abun zai ɗan takaita. Sai mutum ya yarda akan cewa yau da gobe sai Allah.
A yanayi ne na damuna, yanayi na damuna dama an sani kasuwa sai a hankali. Sai a hankali. Da dai lokacin irin a ce kamar azumi ne, wannan kasuwa ta buɗe, kowa zai samu. Amma yanzu lokacin damuna dole sai dai haƙuri, mutum ma ya samu na abinci. Ba sai ka samu ma wai da yawa irin a ce wai ka aje ɗin nan ba.
A gaskiya a yanzu dai cinikin ƙanƙara sai dai la haula. Gaskiya yanzu kasuwa sai a hankali, ba ɗaya yake da lokacin zafi ba. Yanzu lokacin damuna mun sai da ƙanƙara ma sai dai mu samu na abinci. Wani lokacin ma mu maida mu ƙara siya ma kuɗin baya kaiwa. Sai dai mu ci mu sha haka dai, sai dai mu gode wa Allah. Amma a lokacin zafi alhamdulillah za a samu a yi suturu, a yi kaza kaza, a taimaka wa iyaye. Amma a yanzu kan gaskiya a kasuwan sai a hankali.